Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 2 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza ƙwarai da gaske a ranar Talatan nan. Tunda ka sani akwai wasu 'yan takaitattun wasanni da za a fafata, tunda a gasar cin kofin La Liga an ɗauko wasannin mako na 19 an dawo da su wannan tsakiyar mako domin ganin cewar an fafata wasannin kafin jerin ƙungiyoyin su dangana domin fafata wasa a gasar cin kofin Spanish Super Cup, wanda tabbas kamar da ka sani a watan Janairu a wannan lokaci ne ake fafata wannan gasa. Don haka a tsakiyar wannan makon Barcelona da Atletico Madrid za su gwabza ƙwarai da gaske, yayin da ita ma Real Madrid kamar yadda ka sani wata wasanta a ranar Laraba zai zo, kuma tabbas za mu duba na tsanaki kan wannan kara ƙwarai da gaske a faifin bidiyon mu na gaba insha Allah. Amma a wannan kara tabbas hankalinmu zai fi karkata kan sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, musamman wannan wasa mai muhimmanci da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ita ma za ta murza wasanta, amma fa a wannan matakin ƙwarai da gaske Barcelona ta zarce ta a saman teburin gasar La Liga. Dama ne a gare su na ganin sun ƙara buɗe wannan tazar, a halin yanzu ya koma tazarar maki 4 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a saman wannan teburi na gasar La Liga. Tabbas dole mai duba na tsanaki kan wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu waɗanda za su gwamza ƙwarai da gaske a daren wato Talatan nan ko shakka babu. Akwai kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta, akwai kalaman matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Lamine Yamal. Za mu dubi waɗannan bayanan gaba ki a daidai wannan lokaci. Kafin mu dubi bayanai kan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wato Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasa guda ɗaya tak kenan da hankalinmu zai fi karkata akai ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, la'akari da cewar sauran jerin manyan ƙungiyoyin tabbas ko shakka babu jerin ƙungiyoyi ne waɗanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ita ce ɗaya daga cikinsu wanda za ta fafata wasa a ranar Talatin nan. Ranar Laraba ne sauran za su fafata, sai Manyu a ranar Alhamis, wanda duk insha Allah idan Allah ya kai mu waɗannan ranakun duk za mu dubi bayani dangane da waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Sai rikicin da ya sake kunno kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu. Akwai rikici ba? Akwai rikici na ga malajin Allah. Akwai rikici a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Za mu dubi bayanan dalla-dalla mataki bayan mataki a cikin sansanin wannan ƙungiya kan makomar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid. Dan maganar gaskiya shine makomar Alonso yanzu haka kuma duk ta sake dawowa matakin tana kas tana dabo a sansanin wannan ƙungiya, la'akari da bayanan da muka karɓa daga yammacin wato ko ce daga daren Litinin zuwa safiyar Talata ko shakka babu kan wannan mai horaswa. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan Allah da kar ka samu damuwa, duk za mu warware su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun sanar da kai da abin da yake faruwa a daidai wannan gaba. Amma daga sansanin Barcelona za mu faru, saboda ita ce ƙungiyar da za ta murzali da a ranar Talata nan babban wasa da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Akwai baban gida Dija na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tabbas saƙon sa ya shigo na data, muna godiya 100% ko shakka babu. Ya sai dai mu ci Allah ya saka da alheri kawai. Kwarai ko da gaske na ga alama ka shirya wa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take shirin yi da Atletico Madrid ne domin ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona ta ci gaba da jan zaranta a saman wannan teburi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma a wannan mataki ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu za su gwabza a filin wasa na Camp Nou. Barcelona yanzu haka Atletico Madrid tana binta ne a mataki na huɗu a wannan teburi, tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dai a daidai wannan gabar duk da gwagwarmaya da suke tabbas su ne a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan wasanni 14 da aka fafata a daidai wannan lokaci. A farko dai Madrid ta yi kamar za ta yi amfani da daman gwagwarmaya da Barcelona take, amma tabbas ta yi watsi da wannan dama nata, inda a halin yanzu komai yana hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan nasarori da samu a wasanni huɗu a jere a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tun wato shan kashi da suka yi akara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wasan hamayyar El Clasico. Dama ce ga Barcelona kamar na faɗa na ganin cewa ta ja zagamar wannan teburi na gasar La Liga da tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid idan har ya zama cewa ta samu nasarar doki Atletico Madrid a wannan wasan da za su fafata.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci yanzu haka za ta shiga yaƙin neman nasarar ta ne na bakwai a cikin wasanni takwas da ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda kai tsaye wannan tarihin ya ga maka irin gwagwarmaya da Atletico Madrid take, musamman a gasar cin kofin La Liga, idan har ya zama da cewar sunan abokiyar karawanta Barcelona ne ko shakka babu a wannan gasar. Kasan muna tafiya da wadan Madrid, muna magana yake cewa Barcelona za ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a ranar Talata. Na ce ai wasa ne mai ɗimi, ce min a'a. Da ni da Real Madrid ne to da shine za su sha wuya, su ma sun sani ce min, amma da Barcelona, Barcelona wake suke. Sai da na kalli wannan tarihin ne nace to ai ko tabbas ga lissafin ya fito kai tsaye na cewar a duk lokacin da Barcelona ta kara da waɗannan mutanen, tabbas jiki suke ji a hannun ƙungiyar ta Barcelona. La'akari da wannan bayanin, dan nasarori bakwai a cikin wasanni takwas da yawa fa. Nasarori bakwai a cikin wasanni takwas da mugun yawa, ina ga maka. Kuma gashi yanzu haka Barcelona a gasar cin kofin La Liga ba wanda ya kai ta zira ƙwallon raga. Sun fi kowa zira ƙwallo, inda suka zira ƙwallo 39 a ragar jerin ƙungiyoyi da suka tunkara a wannan kakar kacal a gasar cin kofin La Liga kuma zalla. Wannan kana iya cewa Barcelona tana da isassun kayan aiki da take buƙata wajen ganin cewa ta taka rawa a gaban ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, ta zira ƙwallo a ragar wannan ƙungiya. Amma kuma Atletico Madrid din yanzu haka a wannan kakar ɓangaren tsaron bayanta ya kasance shine ɓangaren tsaron baya mafi kyau wanda aka zira musu mafi ƙarancin ƙwallo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar da bayanan suka nuna. Nace to ku shirya, eh, ku shirya dan rufa iya dawo gaskiya. Wanda ana sa ran cewar karo na farko ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan tun watan Satumba, Flick zai samu dan wasa Rafinha, Lamine Yamal da kuma Pedri a tsakiyar fili, duk za su fara wannan kara. Tunda kamar da mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas da yiwuwar faɗan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona zai fara wannan wasa, kamar da mai horaswan ya bayyana. Kasan tunda Rafinha ya dawo lissafi ya sauya fa babana, saboda irin salon da Flick yake son buga ba wani salo ba ne illa iyaka kuzarin Rafinha shine abin da ake buƙata kawai. Kuma Rafinha zo ya kawo wannan kuzarin, kamar da na zaunar da ku ne ta muna ce muku Rufa'i ne, Rufa'i ne baya nan, bari Rufa'i ya dawo, Rufa'i ne baya nan, Rufa'i bari ya dawo. Kaga Rufa'i ya dawo yanzu, lissafi ya kan kama a cikin sansanin wannan ƙungiya kai tsaye, saboda ma ya dawo. Wala ga kuzari, ga lafiya, dan bala'i na, ga kuma ba da sakamako a lokacin da ake buƙata. Kamar yadda muke magana da Nura Waila ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shi da kansa muna magana ke ce mun tabbas bayanin Rafinha nan shine gaskiya. Yawa shi ma riga da ya gane kuzarin da yake bayarwa, ƙwallon da yake zira, dan ƙwallo ne shi mai mahimmanci a cikin sa. Duk Barcelona ba wanda ya kashi muhimmanci. Kuma ka san me, sun samu daidaiton da suke buƙata ne da Rafinha da Yamal ɗin nan. Yamal shine yake buga ƙwallo a matsayin dan ƙwallon jin daɗi, ka gane, irin babban yaron nan, ba maganin wasu guje-guje da tsalle-tsalle da zai, sai shi kuma Rafinha ya sallamar da kansa yake waɗannan ababen. Shine zai gudu, shine zai tsalle-tsalle, shi zai ba abokan kara da gudu ya kwato ƙwallon, kuma ya zura ƙwallo a raga tare da ba da tallafin zura ƙwallo duka akan wannan hauragiyar da yake. Ka gane ai, shine dan yaƙin. To shi sa Barcelona suka samu wannan daidaiton ɓangaren gaba. Ko da Lewandowski baya komai, Rafinha duk kafafuwansa sun ba da abin da ake buƙata a wannan wurin, saboda yana da isasshen kuzari da zai duka wannan abin. Shi yake ba da zafin nama da Barcelona take buƙata a gaba saboda tare abokan kara a gida, wato pressing kenan a turance. Duk waɗannan ababen a wannan salon suna da matuƙar muhimmanci. Rafinha ne yake ba da wannan abin kuma kai tsaye a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ba wani abu ba ne ba illa iyaka kan wannan kuzarin shine abin da yake ka sai ƙwallaye da yake zara, tallafin zar ƙwallo da yake bayarwa. Ka kuma ƙwallo, zara ƙwallon nan da ba da tallafin zar ƙwallo, babu abin da ya kashe muhimmanci ko shakka babu. Atletico Madrid ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci ta farfaɗo gaskiya a kwanakin baya bayan nan, musamman idan kai la'akari da cewa bayan nasarori uku da take da shi da kunnen doki huɗu tare da rashin nasara guda wato ɗaya a wasannin da na farko a gasar cin kofin La Liga. Amma tun daga sannan ƙungiyar ta wato Atletico Madrid ta samu nasarori a wasannin ta guda shida a jere da suka gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma ƙasar tun da Arsenal ta doke su 4-0 nan, tun daga wannan lokacin sun farfado, sun samu nasarori a wasannin su duka da suka fafata ƙwarai da gaske bayan wannan shan kashi da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, kamar da bayanai suka tabbatar a dukkan gasanni. To yanzu za su yi yaƙi ne na ganin cewar sun yi fafutuka tabbas domin ganin cewar sun ka ƙarshen wato gwagwarmayarsu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duk da cewar kakan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta Barcelona har gida filin wasa na Montjuic a wannan lokacin ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ci 2-1. Idan baka manta ba, mintin ƙarshe na wannan kara ɗan wasa Alexander Sorloth ya zura ƙwallo a ragar Barcelona, magana ya riga da ya ƙare gaba ki ɗaya. To shine bayanin Hansi Flick, mai horaswa ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tabbas ya gana da manema labarai a shirin tunkarar wannan kara. Kwarai ku da gaske ya yi bayanai gabas, yamma, kudu da arewa dangane da wannan kara. Kasan akwai wani hotonsa da shi da Rafinha Wanda ake ta wallafa shi a shafukan sada zumunta daban-daban, kowa yana faɗan abin da yake tunani, suna tattauna tsakanin mai horaswa da shi da ɗan wasa Raphinha a wannan wurin. Hansi Flick ya bayani, yace ya fusata ne a wannan lokacin. Fusata ya saboda jan kati da aka ba wa wato mataimakansa a wannan lokacin da ake ƙoƙarin karkare wannan wasa, kamar da mai horaswa ya bayyana. Amma kuma ya bayyana cewa tabbas rashin daɗi da ya ji shine abin da ya sa ya koma wannan wuri ya zauna, amma kuma tabbas Raphinha ya zo ya tabbatar masa da cewa babu wata matsala tare da bashi ƙwarin gwiwa a daidai wannan lokacin. Kuma ka san akwai bayanan da suka fito wanda an bayyana cewa a wannan wurin Flick dan wasa Raphinha ya gaya masa cewa kada ya damu ne kawai, lissafi zai dawo daidai, abubuwa za su inganta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a yanzu haka tabbas ƙungiya ce wacce take matakin gwagwarmaya, kuma tana kewar nagarta wajen riƙe ƙwallo a cikin filin wasa a lokacin da suke murza wasa, kamar da mai horas ya bayyana. Flick ne shi da kansa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona har yanzu ba ta taka rawa a matakin da ya kamata ce ta taka na iyakar iyawanta, amma ya bayyana jin daɗin sa la'akari da cewar 'yan wasan sa waɗanda suke jinyar raunuka a cikin sansanin wannan ƙungiya suna ta ƙoƙarin dawowa domin su zo domin su ɗaga matakin rawa da ake taka a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da mai horo sun yi bayyana. Flick an masa tambaya dangane da matsin lamba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan wasan, yake da kakan wasa ta bana da kakan da ta gabata da ɗaya. Yace a farko ya riga da ya ga 'yan wasansa tun kafin a je ko ina na cewar wannan kakan wasan za ta sha bamban da kakan da ta gabata, saboda kowa yana so ya doki zakaru ne a gasar cin kofin La Liga, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace tabbas su shugabanni ne, dan haka babu wani maganar uzuri ko na minti guda, ko da ba sa kan ganiyar su dole su tashi su jajirce domin ganin cewar sun taka rawan da ya kamata a cikin filin wasa, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace amma a halin yanzu suna ƙoƙari ne na ganin cewar sun kai ga wannan mataki, su koma kan matakin taka rawa, a cewar mai horo su Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Flick din ya yi magana kan maganar raunukar 'yan wasa. Kasan Araujo bai buga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ba. Aka ce ciwon ciki ne, aka ce ya gudu ne, aka ta bayani. Shi da kansa Flick ya ce yanzu babu wani zancen ciwon ciki ko na minti guda. Flick ɗan wasa Ronald Araujo ya buƙaci a bashi lokaci ne domin ganin cewa ya je ya samu ya shawo kan ƙalubalen da yake fuskanta a karan kansa a yanzu. Saboda ana ganin wato suka da ya sha bayan wannan jan kati da ya karɓa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bashi matsala, musamman irin zage-zage da ya sha ƙwarai da gaske, kamar da bayanai suka nuna. Shi yasa ya buƙaci wannan hutu domin ya ƙara gyaro kansa, ya manta da wannan gwagwarmaya tare da zage-zagen da ya sha, domin ya mai da hankali kan maganar taka wasa. Nura Walari ya ce billahi lazi idan aka kuskura aka sake fara masa da Araujo a wani wasa sai an yi zanga-zanga. Yace to shikenan, sai ka samu shugaba kawai sai a je zuwa. Shi ne bayani, yake baya so Raphinha dan wasa Araujo ya buga masa kowane wasa a wannan kakan wasan a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Yace to ai shikenan. A to magana ya riga da ya kare. Kamar yadda kaji dai Pedri yana iya fara wannan kara kamar yadda mai horoson ya bayyana, inda ya bayyana cewa Raphinha kuma yana iya murza mintuna 90 a cewar mai horoswa. A dai ji shugaban muga baya bana, kar ka zo kana korafi. Raphinha yanzu an ce zai iya buga minti 90 gaba ki ɗaya. To kaga yanzu hankali ya kwanta kenan, an samu nutsuwa. Tunda Raphinha zai iya buga mintuna 90 gaba ki ɗaya ko wasa da ƙungiyar ta Barcelona take murza. Magana ta gaskiya shine a cikin sassanin wannan ƙungiya yanzu haka Barcelona gwagwarmayarsa a wannan kakan wasan ta kasance matakin samun nasarori a manyan wasanni. Ni Nura Walare ne muke magana da shi ma ya taso da abin da yake bani mamaki. Na ce kar ku zama Madrid din kakan da ta gabata bana. Tabbas saboda ya kawo misali da kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea inda aka yamutsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayan nan sai wani babban wasa, wasan hamayya na El Clasico, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta doke Barcelona a wannan wasan da suka fafata. To ai manyan wasannin ma guda biyu ne in dai ba kuskure nake ba gaskiya zuwa yanzu. Nan a gasar La Liga dama bayan Madrid sai Atletico Madrid. A gasar cin kofin zakaru ba wani babban wasa ko da PSG. PSG sun doke Barcelona tabbas. Kaga manyan wasanni guda uku kenan. PSG sun doke Barcelona ko shakka babu. To kaga manyan wasannin sun zo ne a matakin da sun rufa idan suke jinya. Raphinha bai buga wasa da Madrid ba, bai buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba, asali bai samu nasarar murzali da Chelsea ba, amma kuma shigan da yayi wannan wasan kaga alama nuna cewa Raphinha ya shigo. Ka gan shi, shi ai ba a rufe shi ne, baya bacci ko na minti guda sai dai in wuri ya wuri. To shine shi yasa shi kansa Flick din zaka ji na ta ƙara nana ta zancen cewar akwai ƴan wasan da suke ɗakin jinya suna ƙoƙarin murmurewa, kuma idan sun dawo tabbas abubuwa za su inganta a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka jira kawai ka gani, yauwa ka kwantar da hankalinka kawai ka jira ka gani. Ba dai Rufa'i ya dawo yanzu ba, ka tsaya ka ga abin da zai faru kawai a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona. Za ka sha mamaki na gama. Za ka ga Joan Garcia mai tsarara gashi ma ya dawo. Kawai kar Araujo ya dawo. In Araujo bai dawo ba baka da wata matsala ko na minti guda, lissafi zai kankama da kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya.
Dole kuzarin Barcelona ya da yanzu ba. Yawa, saboda 'yan ƙwallon da suka taka rawa kakan da ta gabata yanzu suna ƙoƙarin ɗaukar City a cikin sassanin wannan ƙungiya. Da masu waye mai Pedri ne, Rafinha, Lamine Yamal, Robert Lewandowski su ne mai. Nico Martinez ba na, amma fa ku faɗi ku ba su haji jiki a nan Estevao Willian ɗin nan. Estevao ya masa tsiya, amma ba shi zai sa ya noke shi ma irin ta Araujo ya ce ba zai buga wasan ba, bai isa ba. Sai ya buga wannan kara. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Barcelona, wanda mai horas da ita an bayyana Hansi Flick. A cewar shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta, yana cikin jin daɗi a daidai wannan lokaci, sun karya tare wato a sanyin safiyar Lahadin da gabata. Ya bayyana cewa yana mataki mai kyau kuma hankalinsa a kwance ke ya ci gaba da jagorantar wannan tauga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Lamine Yamal, matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, ya gana da manema labarai kamar da bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, a tattaunawar da suka yi ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu shi ɗan wasan ta ne wanda yake nazarin dangana gasar cin kofin duniya a matakin takarar gani kamar da ya bayyana. Yake an kwana biyu baka ji wani bayani na cewar ƙasar Spaniya tana cikin jerin manya-manyan ƙungiyoyi da suke takarar lashe wannan gasa ba. Don haka yana so a 2026 su dangana domin yaƙin neman lashe wannan gasa na cin kofin duniya, a cewar matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ya zarce tarihin Raul Gonzalez, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, na zira ƙwallaye da dama a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a shekara 19, ko ce shekara 18 kai, 18 ne yayi. To shi ne ɗan wasa Lamine Yamal yanzu haka yana da ƙwallaye 19 kan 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 da ƙwallayen shi Raul Gonzalez ɗin, wanda shi ya zara nasa ƙwallon ne yana shekara 18 da kwanaki 215. Shi kuma Yamal yanzu haka yana da shekara 18 da kwanaki 139. Kaga shine kan gaba kenan la'akari da bambancin kwanaki kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Lamine Yamal, matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa mutane da dama yanzu haka suna gaya masa sun da kallon ƙwallo ne saboda shi. Ya bayyana cewar mahaifiyarsa a kullum tana kallon dukkan wasannin da ake fafata saboda ta kalle shi. Ya bayyana cewar ya sani dai a shekarun baya tabbas an daina zuwa makarantu da wajaje da rigunan ƙwallo, amma an bayyana masa cewar ƙwarai da gaske mutane da dama yanzu haka suna zuwa makarantu, musamman ƙananan yara, da rigunan ƙwallo, wanda suna sanya rigarsa ne mai lamba 10, duba da cewar saboda rawar da yake taka yana burge su, shi yasa suke amfani da waɗannan riguna nasa. Nake to mu dai ba ƙasar Sifaniya muke balle mu gaskata wannan bayani gaskiya. Yamal ya bayyana cewa yanzu dai babban damuwarsa ita ce karya dukkan wata tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa. Yana so ya zira miliyoyin ƙwallaye, yana so ya murza miliyoyin wasanni kamar da matashin ɗan wasan ya bayyana, inda ya bayyana cewa yana so ya ji daɗi ne a cikin filin wasa shi a duk lokacin da ya tsinci kansa a cikin filin wasa kamar da ɗan wasan ya bayyana. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa shi ɗan ƙwallo ne wanda ko baka matakin jin daɗi, yana so tabbas idan ka kalle shi ka ji daɗi, ya sauya maka rayuwanka gabaki ɗaya, ya sauya maka lissafinka, ya kuma ƙayatar da kai kamar da matashin ɗan wasan ya bayyana. Yake shi in ya ɗaga kansa ya ɗauki ƙwallo ya kalli wani mutum biyu uku kawai zai ɗauki su ne duk ya yanke su ɗaya bayan ɗaya, walanke loya wanke wanke, shiga cikin su fita kawai a wajen. Abin da ya bayyana kenan, ya ce a kodayaushe ɗan wasa ne shi wanda yake shirye domin ganin cewa ya taka rawa a wannan matakin. To bari ka ji duk rashin kunyarsa, yaron ya ce lokaci na guda ɗaya da ya taɓa jin tsoro a rayuwarsa shine lokacin da ya dawo daga hutu. Bayan ya yi hutu a ƙarshen kakan wasan da ta gabata, lokacin da ya shuka tsiyar sannan da ya dawo daga hutu, ce matakin tsoron da ya ji guda ɗaya a rayuwarsa shine lokacin da ya zama na cewa lallai lallai sai ya dangana gidansu domin ya je gaishe da mahaifiyarsa. A nan ne shiga cikin tashin hankali kuma tsorata. Na ce ai ka san me kai mutum gida, ka san me kai, dole ne ka tsorata saboda ka shuka tsaya alhajin Allah. Kai mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, mu jira wannan wasan hamayyar El Clasico mu ga yadda zai kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon Clasico. Wasan wato babban wasa kawai za a ce yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da Barcelona a filin wasa na Camp Nou. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙarfe 8:30 lokaci ne da za su ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage. Ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu babu wanda yake da tabbacin abin da za su yi a cikin wasanni gaskiya. Kwarai ku da gaske, saboda mai horaswa Pep Guardiola shi karan kansa a wannan matakin sai dai idan an shiga filin wasan kawai ya jira ga shin wane ne zai taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wallahi shi yasa nake ganin cewar ko Pep da yayi dabara baya da suka lashe gasar ajin Premier na hudun nan a jere, kawai sai gudu. Ka gwagwarmayar da aka kan wasan ta gabata duk babu shi za a yi. Duk wannan uban wahalar da za a sha za a ci. Shi kan baya gama nasa ya tafi, sai a ce ai suna kewarsa ne saboda baya nan. Amma sai zauna, kuskuren sa kenan guda ne gaskiya. Da ya kamata a ce kawai ya ware, saboda ya ci musu komai, ya karya duk wasu manya-manyan tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya kafa nasa sabbi daban-daban.
Yanzu haka shine yake sa kafa yana rushe tarihin nasa da kansa ba. Da irin wannan gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take a daidai wannan lokaci, kana iya cewa ka duba wani gwagwarmaya su da suke mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier. Haba malam, a matakin City a shekaru 10 da suka gabata ƙarƙashin Pep, babana, ka ji ka duba ƙwallon da ake buga gani. Yanzu za ka gane cewa kawai kame kame ake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yanzu fa ɗan wasa Erling Haaland ya daina zura ƙwallaye, amma Phil Foden ya tashi ya tsaya ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya, yana ci gaba da jin zaransa. Duk da yanzu Erling Haaland yana da ƙwallaye 99 a gasar ajin Premier, yana neman taɗarinsa ne a wannan gasa. Kuma gashi ya zura ƙwallo a wasanni shida da suka gabata akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Kana iya cewa wataƙila a rubuce take cewar ɗan wasa Erling Haaland wannan kara shine karawarsa wanda zai zura ƙwallaye ko kuma zai zura ƙwallo wanda zai kasance ƙwallonsa na 100 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pep ya bayyana cewar yanzu ne ake ganin ainihin ɗan wasa Phil Foden a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda suka sani shekaru da dama da suka gabata, kamar da Pep Guardiola ya bayyana. Wanda hakan yana nufi kai tsaye cewar ɗan wasan ya dawo matakin taka rawar gani kenan akai-akai, ya da kan ganiyarsa wajen ba da gudumar nasarori a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Gashi yana ba da guduma a lokacin da 'yan wasan da suke taka wasa tare da shi suna gwagwarmaya. Dan babana Erling Haaland da ma ka sani, shi ƙwallon da yake zira shine abin da yake rufe dukkan wani gwagwarmaya da yake a cikin sansanin Manchester City, musamman idan aka zo ga matakin murza wasanni. Dan karawansu da Newcastle United, ka sani babu ƙwallon Erling Haaland a raga. Haka zalika karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, wanda tabbas ɗan takaitattun mintuna mursa, nan ma babu ƙwallo a raga. Ga karawa da suka yi ƙwarai da gaske ƙarshen makon da ya gabata da Leeds United, wanda a wannan wasan Haaland ƙwallo sau 18 kacal taɓa, har yanzu ƙwallo ɗaya kuma kacal ɗan wasan ya kai, kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu an fito da wasu hotuna daban-daban na kare Erling Haaland, wanda ana nuna yanayin yadda yake ɗauki 'yan wasa wa 'yan wasa Phil Foden yana zira ƙwallo a raga. Saboda shi ne mutumin da gaskiya a waɗannan hotunan kan na gani kai tsaye na cewar Erling Haaland shi ne mutumin da yake jan mutane, yake ba da guraben da shi Phil Foden yake buƙata yake shigar su domin ganin cewa ya zira ƙwallo a raga wa City. Yanzu yana da ƙwallo shida a wannan kakar tare da tallafin zira ƙwallo guda uku. Tambayar shi ne, shin za su iya ci gaba da tafiya akan wannan mataki na yau wannan ya ci ƙwallo, gobe wancan ci, jibi kuma a zira musu ƙwallo a raga? Dan babana, ɓangaren tsaron baya na City akwai matsala. Me yasa nace maka akwai matsala? Mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Ni na zauna a nan ne ba masa, amma yanzu na gane cewa akwai damuwa gaskiya. Musamman idan kai la'akari da cewa kakan wasa da ta gabata suna da mai tsaron raga irin mai tsaron raga, menene sunansa ne ma ni kwa, Ederson, wanda ya dangana bar ƙungiyar ya dangana ƙasar Turkiya. To a wannan lokacin suna da mai tsaron raga wanda ya iya tura ƙwallo da hannu ya kuma iya buga ƙwallo da kafansa. Suka ce fano James Trafford, lissafin bai kyau ba, suka je suka kawo mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Donnarumma yanzu baya iya buga ƙwallo daga baya, ba kuma ya iya neman abokan wasansa daga ɓangaren bayan nan ya ba su ƙwallo cikin kwanciyar hankali kai tsaye, wanda ya cire wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wani abu daga wannan buga ƙwallo daga bayan da ƙungiyar ta saba yi. Kalli karawarsu da Newcastle United, kurakuran da ya tafka gabas da yamma, kudu da arewa. Kwarai ku da gaske, kuma in ka lura yanzu shine mutumin da ya zama da cewa in za su fito da wannan ƙwallon daga baya, sai ɗan wasa ya fito daga tsakiyar fili ya zo domin ya karɓi ƙwallo daga wajensa don a fitar da ita. Mafi akasarin lokuta ma matsala yake samu ba. Kuma gashi yanzu zura masa ƙwallaye ma ake a raga babu dare babu rana. Ƙwallo shida yanzu a cikin ragarsa a wasanni uku da suka gabata. Lissafi ne ba mai kyau ba ko wani mai tsaron raga ne ƙwarai da gaske. Gashi yanzu za su je Craven Cottage, wanda Craven Cottage ya kasance kamar wani makabarta ne wa jerin ƙungiyoyin waɗanda suke ka ziyara wannan filin wasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Duk da ƙungiyar ta Fulham a wasannin ta takwas da suka wato fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da suka gabata, gwagwarmaya kawai suka yi, saboda nasarori uku kacal suke da shi a cikin waɗannan wasanni takwas ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske akwai matsala ko ka ganin haka ne? Yawa, akwai matsala ko ka ganin haka ne, amma a filin wasa na Craven Cottage ɗin suna takarwa. Dan a wannan kakan wasan suna da nasarori huɗu, kunnen doki guda ɗaya da rashin nasara guda ɗaya tak karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sun zara ƙwallo 15 a wannan kakan wasan, an zara musu ƙwallo 17, wanda wannan ƙarar a fili ya nuna maka rashin daidaito da suke fama da shi a ɓangaren tsare gida da kuma yanayin zira ƙwallaye da suke a raga, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Amma fa a wasannin su guda biyar da suka gabata a dukkan gasanni, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu nasarori a huɗu daga cikin waɗannan wasanni biyar ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi kuma yanzu ƙwarin gwiwa dole ne ya ƙaru a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. La'akari da me? La'akari da irin wannan sakamakon wasannin da suke samu a gida a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To za su iya da City? Shine inda alamar tambayar take a daidai wannan lokaci.
Pep Guardiola, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Rodri bai shirya dawowa fagen daga ba a cikin sansanin wannan ƙungiya, inda ya bayyana cewa tabbas bai sani ba ko zai iya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Mai horaswa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna ci gaba da dakon bayani kan maganar raunin wannan ɗan wasa domin su sani shin yaushe ne zai dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Kaga Umar Marmoush shi ma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske dan wasa ne shi wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take so ta riƙe shi har zuwa ranar 14 ga watan Disambar shekara ta 2025 ɗin, kafin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙasarsa ta Masar domin murzali da a gasar cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Dan wasa Umar Marmoush a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa dai tuni hukumar ƙwallon gaba ta duniya FIFA ta sahalewa jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya suna iya riƙe 'yan wasa har zuwa ranar 15 ga watan Disamba kafin su sallamar da su su dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashen su domin tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka. Gasa ce da za a fara murza ta ƙwarai da gaske a ranar 20 ga watan Disambar 2025 ɗin nan. Shi yasa hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka, wacce hukumar ƙwallon gaba ta duniya FIFA ta tabbatar da cewa kowace ƙungiya an sa mata da sallamar da ɗan wasanta bayan wasannin ƙarshen makon Disamba 14 ga wata domin su dangana jerin ƙungiyoyin ƙasashen su su shirye-shiryen wakiltar su a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Haka zalika Manyu ita ma Ahmad Diallo, Bryan Mbeumo, dan wasa Noussair Mazraoui duk za su ware su dangana sansanin ƙungiyoyinsu a nahiyar Afirka. Kaga an ɗauki Bryan Mbeumo a tawagar ƙasar kamar, amma babu sunan mai tsaron ga Andre Onana. Nace la ilaha illallah. Yan manyu sun gama salati suna ta'addu'i a saka Onana dan ya koro ƙasar kamar gida da wuri. Mbeumo ya dawo. To babu ɗan wasa, ba mai tsaron ragar ƙungiyar Andre Onana kamar yadda bayanai suka tabbatar, babu shi wallahi a tawagar. Amma an ɗauki Bryan Mbeumo. To za mu jira mu gani dai, amma a wannan matakin ga ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa ya kasance a shirye domin tunkarar karawansu da West Ham United, inda ya dawo atisaye. Ya dawo cikakkiyar atisaye kamar da bayanai suka tabbatar a shirinsu na tunkarar wannan wasa da za su murza da West Ham United a ranar Alhamis mai zuwa. Ya ce bai yi hauka ba kuma bai mutu ba. Yana nan cikin kwanciyar hankali. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, a lokacin da suke shirin tunkarar Athletic Club a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. In kai baka san rikicin duniya ba, sai da Buhari Lawan da shi da Sani Finisha suka kira ni, wai ga Sani Finisha zo na ƙorafi kan mai horaswa Xabi Alonso. Buhari yana arabin masa da mai horaswansa. Yawa shi ya imanin cewar mai horaswa Xabi Alonso shine mutumin da zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ga tudun mun tsira a wannan kakan wasan da shekaru masu zuwa. To shi abin da yake faɗa kenan. To ka san daɗin ƙwallo kenan, a lokacin da wasu suke ganin ba wannan bane ya dace, a lokacin wani yake ganin shi kuma shine mutumin da ya dace. Cikin kwanciyar hankali ma ko shakka babu. Su Isa Muhammad suna nan suna ta ƙorafi na ga maka. Shi ko Buhari ya ce in ba ma mai horaswa Xabi Alonso ba ya fidda hannunsa a cikin al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To a wannan matakin Xabi Alonso mai horaswa ne wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa makomarsa ba tana da mugun alaƙa da karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi da Athletic Club a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ana ganin sakamakon wannan wasa yana iya sauya akalar makomar wannan mai horaswa kamar da bayanai suka nuna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ta me ka haka? An yi rashin nasara a ƙarshen makon da ya gabata. Wasa da magoya bayan Real Madrid suke ganin cewa ya kamata a ce sun samu nasara a cikinsa. Suka yi rashin nasara. Ba su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ba, an yi kunnen doki a wannan wasa kai tsaye. Shi yasa rikici ya ƙara kunno kai a cikin sansanin wannan ƙungiya. To bari ka ji, wannan rikicin ma ya tattaro bayanai wanda ya nuna cewa duk wani bayani da muka karɓa ma a baya kan al'amarin ƙungiyar ta Real Madrid ba haka lissafin yake ba gabaki ɗaya. Dan yanzu bayanan sun tabbatar da cewa har yanzu akwai jerin 'yan wasa wanda ba su gamsu da aikin mai horaswa Xabi Alonso a sansanin ƙungiyar ba. Duk da akwai mutane a cikin sansanin Real Madrid ɗin 'yan wasanta wanda sun yi imanin cewar kai tsaye, suna kuma tafka muhawara har gobe kai tsaye na cewar Xabi Alonso ba shi bane matsalar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewar 'yan wasa irin su Kylian Mbappe, Federico Valverde da ɗan wasa Eduardo Camavinga sun yi amfani da shafukan sada zumunta ne domin ganin cewar sun da dukkan wani raɗe na maganar tashin hankali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayan nasarar da suka samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos. Amma bayanan sun tabbatar da cewa ko na minti guda ba haka bayanin yake ba, wanda ana ganin cewa tabbas akwai sauran rikici a cikin sansanin wannan ƙungiya a cikin rahotannin. Amma bayanan sun tabbatar da cewa Bayan kunnen doki da karawa a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, ba ɗan wasa guda ɗaya daga cikinsu da ya gana da manema labarai ko ya wallafa wani abu a shafinsa na Instagram zuwa lokacin da wannan rahoto ya fito. A cewar bayanan, an bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu wasu daga cikinsu an ƙara nana ta zance cewar ba su gamsu da abin da mai horaswa Xabi Alonso yake a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Duk da haka, wasu suna ƙara nana ta muhawara na cewar ba mai horaswa ba ne matsala a ɗakin canji kayan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaga ɗakin canji kayan Madrid ma an samu rarrabuwan kawuna kenan fa. An samu rarrabuwan kawuna. Kwarai kuwa, amma akwai wata majiya wacce take sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Valdebebas, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan majiyan ta bayyana cewa babu yadda za a yi ka gina tawaga ka samu daidaito da jerin 'yan wasa mutum uku, Jude Bellingham, ɗan wasa Vinicius Junior da Kylian Mbappe, a cewar wannan majiya da ta fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. An kani daidai inda nake so a iso. An zo an kani daidai inda nake so in zo. Ka san dama tun da na fara bayanin ya kamata a ce ka fahimci akwai matakin da nake so in zo in dira. To ga wajen da nake so in dira nan na dira yanzu. Sai mu je zuwa kawai. Ka kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu. Ina ga na fara bayanin a faifan bidiyon da ya gabata. Zaka ce akwai gwarazan 'yan wasa, akwai fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa ba. Za su ce mu da muke da Vinicius Junior wanda ya takarar neman lashe kyautar Ballon d'Or, muna da Kylian Mbappe ƙwallo ke ci babu dare babu rana, muna da Jude Bellingham wanda ya lashe kyautar Golden Boy bayan zuwan Real Madrid, Federico Valverde yana nan, in dai maganar zuciya ne taka ƙwallo a tsakiyar fili ba wanda ya kai shi. Muna da Aurelien Tchouameni da muka ce fano sama da euro miliyan 100 shekara 2 3 da suka gabata. A cikin sa ga Alvaro Carreras nan an siyo, ga Trent Alexander-Arnold, ga Dani Carvajal, ɗan wasa Eder Militao ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ga ɗan wasa Dean Huijsen da aka ci faro, ga mai tsaron raga Thibaut Courtois wanda a duniya in ana maganar fitattun masu tsaron raga ne dole a saka shi a cikin lissafin. Na ce to shikenan. Ka san samun tawaga da 'yan wasa daban da kuma samun tawaga wacce take da daidaito. Ka gane abin ai abu ne guda biyu wanda ya kasu kashi-kashi. Ka san me ake kira da daidaito? Ya zama na cewar ka shirya tawagarka da 'yan ƙwallon da suka dace wanda za su ɗauki ƙungiyar su kai ta ga mataki na gaba. Ba wai maganar gwarazan 'yan ƙwallo ba, 'yan ƙwallo wanda suka dace da abin da kake son yi, waɗanda ya zama na cewar ka gina tawaga ne da su, ba wai ka kawo kowa ya taka wasa a matsayinsa na shi kaɗansa ba, ba kowa ya buga ƙwallo a matsayinsa na ɗan uwansa ba. Na yi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona in ka ji wannan faifan bidiyon. Ɓangaren gefe da gefe, na ce Rafinha shine yake aikin wahala, dan wasa Lamine Yamal yana jin daɗi yana taka wannan rawa. Saboda dama a kowane tawaga ana buƙatar ya zama cewa akwai wanda yake wannan aikin wahala da kuma wanda yake taka rawa cikin kwanciyar hankali ba tare da ya gumi ba, saboda shi dama irin wannan ɗan ƙwallon ne. To a Madrid yanzu Vinicius soke a masa aikin, haka zalika shi ma Kylian Mbappe soke a masa aikin. Ɗaya ɓangaren kan ma kar ma mai magananta, Madrid suna bacci Olise ya tafi, Madrid suna bacci Estevao Willian ya tafi. Tun Gareth Bale Madrid ba su sake sayan wani ɗan wasa a wannan gurbi na lamba 7 mai nagarta, wani mai tsada, ɗan kuɗi na gasken gaske wanda kamar da suka saba a shekarun baya suke ba. Tun ɗan wasa Gareth Bale bayan na suwa suke saya. Ka duba ka gani Franco Mastantuono, saboda Allah Mastantuono me zai ma tsakani da Allah, Mastantuono me zai yanzu ma me yi a cikin sassanin wannan ƙungiya? Tambaya guda ɗaya. Ka gane lissafin ai. To kan ana bacci duk waɗannan ababen suka faru aka wuce wajen gaba ɗaya. Madrid ba su sai kwa ba. Ɓangaren wannan gefen yanzu babu wani takamaiman mutum a tawagar Madrid wanda zaka iya gani ka ɗaga ido ka daki ƙirji ka ce duk duniya babu wani ɗan ƙwallon da ya kai wani kaza. Wanda a shekarun baya fa irin abin da muka san Madrid da shi kenan. Gareth Bale lokacin a gasar ajin Premier gwarzon ɗan wasa ne shi. Ya lashe wannan kyautar. Madrid suka ce wai ma farashin sa nawa ne gaba ɗaya. Aka ta jami'in jaka. Tottenham suka ce ku ka miliyan 100. Florentino Perez ce gashi ɗarin banza ɗarin wofi, ku ba mu ɗan ƙwallon. Da ya zo mai aka gasar cin kofin zakaru an ci an ci har sai da aka gaji. Dama already a lokacin akwai su Cristiano Ronaldo, su Karim Benzema, Angel Di Maria, tawaga ce cikakkiya mai 'yan wasa masu nagarta da kuma daidaito. Ka gane lissafin ai. Tsakiyar fili kana da su Xabi Alonso da masu Sami Khedira lokacin duk suna nan suna takarwa. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duk aka yi wannan ba wai labari ne nake haɗa maka ba. Duk a sansa, amma yanzu ka kalli tawagar tsakani da Allah, duk da na yarda karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Girona, baka buƙatar wani nagarta fiye da wanda kake da shi a filin wasa saboda ka doke ƙungiyoyi irin su Girona. Su Girona ya kamata ce ko daga bacci aka tashi 'yan wasan Madrid ma suna iya doke su, musamman in kai la'akari da mummunan tarihin da ƙungiyar ta Girona take da shi a wannan kakan wasan. Amma gina wannan tawaga da aka yi akwai kuskure a cikin su gagarumi wanda yanzu ne ake biyan wato wannan gina kuskuren da aka yi na shekarun baya bayan nan gaskiya. Tsakiyar filin Real Madrid zaka ci akwai 'yan ball.
Dan wasa Aurelien Tchouameni nan, Federico Valverde yana nan, zaka ci akwai Eduardo Camavinga. Tun lokacin da Baba Mai ke sansanin Real Madrid, bayanin da ake kullum shine babu ɗan wasan tsakiya wanda ya zo mai gurbin abin da Toni Kroos yake. Kana iya Toni Kroos, raina Toni Kroos ɗin ma ka dama, amma kaga wannan riƙe wasan a ƙwallon kafar zamanin nan, riƙe ƙwallo, riƙe wasa gaba ɗaya. Ka san akwai wanda ko babu ƙwallo a kafansa wasu wasan a nan take, irin su Toni Kroos kenan. To riƙe wasa, irin wannan riƙe wasan kana rina sha ƙwallon zamanin nan. Riƙe wannan wasan da kake gani ba ƙaramin abu ba ne. Kuma duka ɗan wasan tsakiya na Madrid ɗin nan, ban cire ma kuwa ba, da bazar Toni Kroos suka taka rawa yanzu, shi yasa suke wannan gwagwarmaya. An gagara samo mutum ɗaya wanda zai zo ya da musu da wannan bazar Toni Kroos ɗin su taka irin rawar da suke taka. Duk da zaka iya cewa ai ba kowane ɗan ƙwallo ba ne irin Toni Kroos, amma kuma akwai wanda suke da zaka ga akwai ɗan alaƙa ko mun kaɗan ɗinsa. Ba wani abu ake buƙata, kawai mai riƙe tsakiyar fili ake so, wanda zai riƙe ma wasa, zai riƙe ma ƙwallo, shikenan. Ba wani wahala ba ne da abin gaba ki su Bellingham duk maguda ne. Bellingham ya fi so ya ɗauki a bashi ƙwallo ya shiga da gudu gaban akwatin yare 18 ya tsaki ta aure ya zira ta alaga, shi buƙatar sa kenan kawai, ba wani dogon zance ba. To rashin daidaiton yayi yawa a matakin da kowa ne mai horoson da zai zo yanzu, na baka tabbacin cewa gwagwarmaya zai a cikin sansanin wannan ƙungiya. Mun ga ba mai fifira wanda ba mai horoswa ba ne na shirme, an ba shi wahala a cikin sansanin wannan ƙungiya, duk da bukatunsa da ya ta barwa ba a kama masa ba. Yanzu ga Xabi Alonso ya zo. Ka gane lissafin ai. Yawa, in ka fahimci abin da ake ƙarshe sa na ga muku ana buƙatar lokaci, saboda wannan tawagar ana buƙatar ƙara gina ta ne, tana buƙatar a ƙara gina ta ta wasu ɓangare. Wasu Rodrigo wasa 30 bai zara ƙwallo a raga ba, wasa 30 bai ci ƙwallo a raga ba. Ban sani ba, ba mai fura ne gagara bashi wani ƙwarin gwiwa ba ƙwallo ko waye ne, ni ban san masa ba, amma wasa 30 bai zara ƙwallo. Brahim Diaz kamar ba zan iya tuna shi ci ƙwallo ba cikin sansanin, hatta Vinicius Junior karan kansa ba zan iya tuna shi ya zira ƙwallo a raga ba cikin sansanin wannan ƙungiya. Ina ga tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ne ko, ina ga tun wannan wasan har yanzu bai ƙara cin ƙwallo ba a cikin sassan. To a haka ina za a je? An ɗora gaba ɗaya kafaɗin mai matakin zira ƙwallo akan kafaɗar ɗan wasa Kylian Mbappe shi kaɗai a sassanin wannan ƙungiya, saboda me? Babu daidaito. Shi kansa Alonso yanzu mafita yake nema kansa, saboda ya san halin Madrid, sakamako kawai ke buƙata. Shi yasa kullum akai ƙwallon wa Kylian Mbappe kawai ci, shikenan a samu zaman lafiya. Yanzu duk wani bayani na maganar farkon zuwa mai horaswa jinda ta riga ta wuce. Yanzu ne ake ganin ainihin gaskiyar tana fitowa ƙarar a fili. Amma ga ta shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ba na yake wai ai 'yan kyauta suke bi, shi yasa maganar gaskiya ne. Wallahi Madrid sun koma ɗaukan wannan 'yan kyautar shine abin da yake ba su wahala a halin yanzu na rashin daidaiton da suke fuskanta tawagar su. Ina baka labarin ana sayan su Gareth Bale miliyan 100 ba a shirmen banza. Su Isco nan malam cikin Madrid ba ɓata lokaci kawai suke biyan kuɗi suna sayan 'yan bol lokacin. Amma yanzu kawai kaji kana sayan su wani Franco Mastantuono, kana tunanin za su yi maka mene? Da Allah da Annabi. Kana kallon Saka Arsenal yana ta sabunta kwantaragi, suka je ka siyo shi mana. Kana ganin ake ta sayan su Zubimendi na fa, su Declan Rice, kana gani duk ake sayan su. Amma da Allah, Madrid din da haba, wannan ya riga sha sigari zuciyarsa ya mutu. Kun san da wani kiya ba sai na ga muku ko ma wane ne ba. To yanzu dai bayanai sun tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewa tabbas akwai matsala. Don wannan al'amari da yake faruwa yana damun su ko shakka babu, la'akari da cewar lissafi baya kyau a cikin sansanin wannan ƙungiya ko na minti guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma suna da yakinin cewar tabbas mai horaswa Xabi Alonso zai shawo kan lamarin, duk da cewar ana ganin kamar sakonsa baya kaiwa ga 'yan wasan ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Amma fa suna ganin cewa matsalar a cewar rahotannin ya zarce kan matakin mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ga buga wasanni a wajen gida, an buga wasa ɗaya ɗaya har guda uku yanzu, ko huɗu ne ma, uku. Yanzu ga na hudun yana zuwa kafin kuma a koma gida a wasa na biyar ɗin. Madrid sun sha wuya gaskiya. Sun sha wuya. Yanzu dai bayanai sun tabbatar daga majiyoyi masu tuke cewar Madrid ta riga ta amince Endrick daga zaran an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu zai tattara nasa nasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon a cewar rahotanni. Sai dai kuma idan har ya zama na cewar an samu wani rauni a sansanin Real Madrid din, shine abin da zai hana ɗan wasa wato Endrick din danganawa birnin Marseille, ko in ce birnin Lyon ta ƙasar Faransa, domin marzale da wannan ƙungiya. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.